Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarabci bayin shi wane ne zai aikin ƙwarai. Babu shakka muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman Allah gafara, muna roƙon Allah tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukan da muke aikatawa. Ba shakka duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya shirye da shi, ya aza shi ga tafarki na ƙwarai, to ba za ka samu wanda zai batar da shi bai aza shi ga lalatattar hanya. Ina shi da ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta gaskiya sai Allah subhanahu shi kaɗai. Na shi da manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Ya ku bayin Allah, a taƙaice wannan hutuba tana tsokaci akan arrahil, cirata daga gidan duniya zuwa lahira. Ka san kana da gida biyu, kana cikin gida guda, kuma gidan da za ka bar shi ka shiga wani gidan. To wannan tana karantar da mu zamanka a wannan gidan da kake ciki, ka san akwai wani gida gaba gare ka. Sannan ka san kuma cewa kafin ka tafi wannan gidan, wanda ko yanzu ko in an jima, wani tanadi kawa wannan gidan wanda za ka tafi, wanda dole sai ka tafi, shi ne gidan lahira. Ya ku bayan Allah, ku sani babu shakka wannan rayuwar duniyar da muke ciki, ko wannan duniya, ba to gida ne, ba gida ba ne na tabbata, kuma ba gida ba ne wanda za ka zauna ka sakata ka wala, ka aikata abin da kake so, ka bar abin da kake so. Ba wannan gida ba ne. Sannan kuma ba gida ba ne na dawwama, ka ce shi kenan yanzu kai za ka dawwama a cikin wannan ginin, saboda ka duk abin da ka gada ma'aikata aikata za ka yi, komai ba a yi. In ma an mutu, wanda ya mutu ya mutu, babu wani hisabi. To ce da wannan ga zuciya kai ya kai bawan Allah. Babu shakka ka sani ya ku bawan Allah, game da wannan mutane ne kaɗan masu tunani, masu wa'azi game da wannan gidan, game da cewa lalle tabbat za su bar duniya su fuskanci alkiyama. Ba komai wannan duniya ba illa kwanuka ne da watanni, kafin a jima ka tafi ka barta. Sannan kuma bayan Allah ka sani, ka bar wannan gidan na duniya ka fuskanci gidan lahira. To ka sani akwai wani aiki ja gaba gare ka. Abu na farko, akwai tsayuwa gaban Ubangijinka, akwai tsayuwa gaban Ubangijinka wanda ya halicce ka. Shin a wannan tsayuwa wannan rana, ya kai bawan Allah, wace magana za ka gaya ma Allah subhanahu wata'ala? Wace ansa za ka faɗa ma Allah subhanahu wata'ala game da zamanka na gidan duniya? Wani tanadi ka yi, wani asusu ka yi, wani akawun ka aji wanda zai amfanar da kai a gidan lahira, wanda Allah zai tambaye ka ka ba da ansa? Wani tanadi ka yi? Kuma kowane mai ya kasance a gaban Ubangiji, kuma Allah zai tambaye shi. Kuma bayan wannan za a yi ma hisabi na aikin da ka aikata a nan duniya. A wace rana kuma? Har yanzu dai a ranar da za a baka takardu, za a aje takardu ga masu aiki, ko za a watsa takardu ga masu aikinsu. Takardun mi? Takardun aikin da sun aikata makansu a nan duniya. Kuma duk abin da sun aikata makansu a nan duniya, da jinsu da ganinsu, mai shaidu ne ga abin da suka aikata makansu. Jinka da jikinka da ganinka mai shaidu ne ga abin da ka aikata makanka a nan duniya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa wudi alkitabu, za a aji littafai, za a zo da littafai a aji a ba kowane. Fataral mujrimina, za ka ga mujirman bayi wanda sun raye rayuwar duniya rayuwar banza, ba su amfana da kansu da komai na aikata alkhairi ba, sai sharri kawai a cikin takardunsu. Babu wani aiki a cikin takardunsu sai mummunan aiki. Wataral mujrimin almushfiqin, za ga mujrimai bayi marasa arziki na abin da sun ka gani a cikin takardunsu na mugun aikin da sun ka aikata ma kansu a nan duniya.
Kai ne ka haɗa kai da wani a cuci wani, a zalunci wani, ka haɗa kai da wani a kashe wani, ka haɗa kai da wani a ɗauke wani, a ƙwaci dukiyar wani, ka haɗa kai da wani a yaudar wani, ka haɗa kai da wani a ƙuntata ma wani. To wannan ranar duk abin da ka aikata ma kanka za ka gan shi, za ka gan shi a gaban takardarka. A wannan lokacin, saboda abin da ka gani marasa kyau na mugun aikin da ka aikata ma kanka a wannan gida na duniya, malamai suna karantar da kai, sun yi ma wa'azi, sun tsoratar da kai, aya da hadisi da maganin maluma na farko, ingantattu maluma, amma ka kau da kai, ka yi kunnen uwar shegu da abin da sun karanta maka. A wannan lokacin mi zai ce? Wa yaquluna, suna cewa su mujriman bayin, ya wailata, ya kaitonmu. Don mi? Mi kaiton mi suke kira? Na mugun aikin da sun ka gani a cikin takardunsu, baƙin aikin da ka aikata ma a takardarka, sharrin da ka tanada a takardarka, munafucin da ka aikata masu a takardarka. Ya ce, ya wailata, kaitonmu, mali hadhal kitabi. Wai me ya samu wannan takardar? Wace takarda? Wadda an ka baka ta aikinka a nan zamanka na duniya. Mali hadhal kitab, wai me ya samu wannan littafi? Wannan littafi naka wanda an ka rubuta. Domin ka san muna zaman jarabawa, kuma ana rubutawa. Wace rana ta ranar ba da jarabawa? Ranar alkiyama. Yana ce, me ya samu wanga littafi? Don me? Ya ga mugun aikin da ya aikata maka ne. La yughadiru saghiratun wala kabiratun illa ahsaha. Mummunan aiki, komai ƙarancin shi, wannan littafi ba zai ɓace ba. Kuma za a rubuta, za a ga komai abin da aikata maka shi. Allah ya ce, wa wajadu ma amilu hadira. Mujirman bayi za su samu abin da sun ka aikata ma kansu a ranar alkiyama, gashi halarce a gabansu, kuma babu damar komowa a gyara. An rige an tafi, babu dawowa a gyara. Ka sani ya kai bawan Allah, wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangijinka wanda ya halicce ka, ya aiko maka manzo, ya karantar da kai, ya tsoratar da kai, ya faranta ma rai game da aikin alkhairi, ba zai zalunce ka da musƙalar zarratin ba, ne ya ƙara ma zunubi ko ya rage ma lada. Ka sani. Sannan wa yawma yuhsharul a'da Allah, har yanzu ranar za a tada maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya bayin Allah managarta, masu ƙuntata ma bayin Allah, masu cutar bayin Allah, masu kashe bayin Allah, masu zalunta bayin Allah, masu haɗa kai a ɗauke bayin Allah, a cutar da bayin Allah, a kashe bayin Allah, a talautar da su, a raunatar da su. Ranar da za a tada su, fahum yuza'un, ga su an kange su wuri guda, an kange su wuri guda. Hatta idza ma ja'uha, sai sun zo gab gab da wutar jahannama. A lokacin shahida alaihim sam'uhum, idanuwan da Allah ya sanya ya halitta musu don su dibi ina gaskiya take su yi amfani da ita, su karanta maganar Allah ta fa'idance su, su dibi bayin Allah su tausaya musu. Wannan yini, yinin idanunka, ganinka zai shaide ka, zai shaide ka. Sam'uhum ala sam'ihim, jin kunnuwanka da Allah ya halatta maka, masu shaidu ne ga abin da kake aikata ma kanka a nan duniya. Ya kai bawan Allah, ka sani, ka san Allah bai ƙyale ka haka kawai ka aikata abin da ka ga dama ba. Wa juluduhum, fatar jikinka da Allah ya halatta maka, ya sanya maka ita ta zamo shaidu ga aikin da ka aikata ma kanka a nan duniya. Wannan an zo gab da kai a gaɓotar jahannama, duk wa'annan za su shaide ka. Bima kanu ya'malun, shaidun me za su yi? Shaidun aikin da ka aikata ma kanka a nan duniya. Wa qalu li juludihim, a wannan lokacin kafirai za su ce ma jikunkunansu, lima shahidtum alaina, me yasa kuke shaidu ga abin da muke aikatawa a duniya? Wa yasa ku? Qalu, gaba ɗaya jin da ganin da fata jikinka su ce, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Wannan Wanda ya ba dukkan halittar dama ta furta wani abu, shi ya ba mu iko. Allah ya ba jinka da ganinka da jikinka su faɗi abin da ka aikata na duniya, shi ya umarce su. Allah da wa huwa khalaqakum awwala marra, Allah da ya halice ka lokacin da baka kowa, kana jariri. To yanzu ga ka zo wurin ubangijinka, kuma ka sani wa ilaihi turja'u. Ya ku bayan Allah, ku sani a wurin Allah za ku koma, a wurin Allah za mu koma. Kafin lokacin komawa ga Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah, mu riƙi addini, mu yi aiki da addini, mu bar zalunci, mu bar munahuci, mu bar keta, mu bar annamimanci, duk abin da zai jawo mana fushin ubangiji mu gudane shi. Fa ya wai Adam, fa ya wai ibn Adam, kaiton ɗan Adam, yastakhfi minan nas bil ma'asiya, ka koma gehe, ka shige lungu, ka saba ma Allah, kana jin kunyan mutane. Kun laɓe, kun tattauna, kun yi makirci, ka shige kwana, ka kare azzalumai su zo su ɗauki wani, ka laɓe don kada mutane su ganka. To mutane ba su ganka ba, ubangijin mutane ya ganka, jikinka ya ganka. Yastakhfi minan nas, suna ɓoyuwa zuwa ga mutane, bil ma'asiyatin, da saba ma Allah. Amma wa yafghul an jildihi wa sam'ihi wa basari, ya rabu kana cewa jin shi da ganin shi da fata jikin shi suna jin shi kuma suna kallon shi. Kun yi an yi rikodin, an rubuta abin da yake faɗa. La yastatir minha, sam sam ba zai asirta ba, ba zai ji tsoron Allah ya bari ba. Annaha tashhadu alaihi, cewa ya manta da jikin shi, fatar shi, komai nashi za su shiru zuwa gare shi. Ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Wa mina taqwa, yana daga cikin jin tsoron Allah, an yasta'idda al-abd li yawm al-qiyamah, bawa yayi tattali, yayi tanadi domin fuskantar ranar alkiyama, wal ba'athi, da tashin alkiyama. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ji tsoron Allah, kowace rai ta yi dubi, ta yi tunani me ta gabata suwa, wani aiki ta aje makanta don gobe ranar alkiyama. Jin tsoron Allah shine hiyal khawfi min aljalil, jin tsoron Allah duk inda ka samu kanka. Sannan kuma ka san cewa lalle mutuwa tana nan za ta zo gare ka duk inda kuma ta same ka. Allah subhanahu wataala ce, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwa da kake gudu kar ta kashe ka, fa innahu mulaqikum, za ta gama da kai duk inda ta same ka, duk inda Allah ya kaddara ajalinka ya cika, a nan wurin Allah zai karɓi rayuwarka. Kaga kenan mene yana da kyau duk inda muka samu kamar mu sa Allah gaba gare mu, mu sa jin tsoron Allah a cikin zukatunmu game da abin da muke aikatawa a nan duniya, da tattale tanadi domin mutuwar da za ta zo mana. Saboda me za a ga cewa fala yakun istidadukum li yawmir rahil. Amma ka sani ya kai bawon Allah, rabkana ka daga duniya, shagalaka da saba ma Allah ba za su zo in kaya dumu-dumu da sabon Allah ba za su sa ka tuna cewa akwai mutuwa gare ka ba, ba za su ce akwai hisabi gare ka ba, saboda kaya dumu-dumu da sabon Allah. Allah ta'ala ya gafarta mana. Babu shakka fa innal ahlal ma'asiyatillah, ma'abuta sabon Allah, masu sabon Allah, kuma wasu waɗanda sun ka saba ma umarnin Allah, mesa saboda ƙarancin tabbata, suna da ƙarancin tabbata cewa za su haɗu da Ubangijinsu kuma za su tsaya gaban Ubangijinsu. Suna da ƙarancin wannan fahimta, domin wanda ya san cewa zai tsaya gaban Ubangijin shi kuma za a yi mai hisabi, to zai ƙoƙari kullum ya gyara aikin shi tsakanin shi da Ubangijin shi. San cewa lalle za su tsayu gaban Ubangiji. Ya kai bawan Allah, shin wani tanadi kawa kanka domin wannan gidan na duniya, na gidan lahira wanda za ka zo? Umar ibn Abdulaziz wata rana yana zaune saman kujerarsa ta khalifanci, yana khilafa, yana saman kujerar shi yana zaune, Yana karanta littafin Allah, yana karanta Qur'ani. A lokacin da ya je akan wannan aya, afara'aita in matta'anahum sinina thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma agana anhum ma kanu yamatta'un. Yana sama akan kujera daidai lokacin da ya kai ga aya, afara'aita, ba ka sani ba, ba ka gani ba, ko ka sani, in matta'anahum sinina, bayan Allah da Allah ya jiyar da su daɗi shekara da shekaru, kana zama cikin duniya ba abin da kake sai jin daɗi, ka ci wannan, ka more mu wannan, ka gina wannan, ka aje wannan, ba abin da kake halarta a duniyan nan sai jin daɗin rayuwarka, jin daɗin duniya da kawar duniya, kuma ka manta da lahira, ka manta akwai azaba Allah gaba gari ka ga wanda ya saba mishi. Suna nan kwatsam, thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, har suka mutu dukiyarsu bata amfana da su da komai a wannan rayuwa ta duniya ba, ba su taimaka ma addini ba, ba su taimaka ma bayan Allah mabukata ba, ba su fitar da haƙƙin Allah ba, sai kullum shi dukiyar shi ina za a saba ma Allah, ina wani tim yake na ƙwallo ya ba da kaza, ya ba da kaza, amma addinin Allah shi bai da rabo ga dukiyarsa. Bayan Allah mabukata, makwabtansa na kusa da na nesa ba su da buƙata ga dukiyarsa, ba su da rabo ga dukiyarsa. Ballantana wanga lokacin da muke ciki, ya jima'a kuɗi ba, bayan Allah da suka baro garuruwansu a cikin tsoro, ga yunwa, ga talauci, ga wahala, suna taririya a hanya, wasu suna neman abin da suka ci. Amma kai Allah bai sanya ma tunanin cewa bayan Allah na irinka tashin hankali ne ya fitar da su daga gidajensu, firgita ta fitar da su daga gidajensu, amma ka kasa dubarar da za ka taimakawa da dukiyar da Allah kore maka. Ya Allah, duk mai dukiyar da take yake taimaka bayan Allah, Allah ka taimaka mishi. Duk mai dukiyar da yake ƙoƙari yana bakin cikin yaga bayan Allah sun shiga hali, Allah ka taimaka mishi, Allah ka tsarkake dukiyar shi, Allah ka aminta shi ga abin da yake jin tsoro. Ana nan Umar bin Abdulaziz yana zaune yana karanta Alƙur'ani, sai kai ga wannan aya, afara'aita in matta'anahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun. Kwatsam sai ga abin da Allah ya riga ya tanada na azaba ga waɗanda suka saba mai a duniya. Ga ta riga ta zo gare su, abin da Allah ya musu alƙawari cewa wanda ya kaza ga azabar da Allah zai tanada mai. To azabar alƙawarin da Allah ya musu ya riga ya zo. Amma haka sani shekara nawa inda kai duniya kana tsananin jin daɗi, Allah ce ma kanu anhum yumatta'un, abinda kake jin daɗi da shi a nan duniya ba su bai barkata ma da komai, ba zai hana ma azaba Allah ba, ba zai ma kariya daga azaba Allah ba ranar alkiyama, ba zai wadatar da kai gaban ubangijinka ba. Duk abin da ka tara na dukiya, in dai ba ka sarrafa su ta hanyar da Allah ce ka sarrafa ba, wallahi kana cikin hasara, kana cikin bakin ciki, kana cikin dana sani, kana cikin masu cizon yatsa a ranar alkiyama. Allah ta'ala shi gafarta mana. Umar bin Abdul Aziz yana zaune, yana saman kujera, yana karanta wannan aya, yukarriru, yana kunkumata. Fa nazala ala kursi khilafa, sai sauka akan wannan kujera da yake kujerar mulki. Mulki a gare shi na bayan Allah da Allah ya kallafa mai. Yana cikin karatun Alkur'ani daidai gabar wannan aya, afara'aita in matta'anahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ya samu tashin hankali game da wannan aya, yana zaune saman kujera sai sauka ƙasa, ya aza hannuwansa ga gemun shi yana wasa, yana motsa shi. A ƙarƙashin haka kawai sai bari da kuka. Nesa na abin da aya take karanta da mu cewa lallai Allah ya bashi mulki, amma mulkin nan da Allah bashi, Allah zai tambayi ɗaiɗai haƙƙin bayin Allah da yake jagoranta. Shugabanni, ku sani kuna da aiki, wallahi kuna da aiki tun daga sama har ƙasa, kuna ji kuna gani.
An wace garuruwa. A lokacin siyasa za ku ɓata lokaci ku tunkare su, su ɓata lokacinsu, su aje ayyukanku su zaɓe ku. To iyaka ƙoƙarinka Allah ya sani. Yi duk abin da za ka iya a ƙoƙarinka, in dai kana da manufa ƙwarai, Allah ya sani. An wace ki garuruwa daga garuruwansu, kuma ɗaiɗaikun mutane sun wace garuruwan mutane, don ba mafi yawan mutane ba. An ƙyale suna cin karensu ba babbaka, kuma mutane na irinmu, an san su, an san inda suke, an samu su idanu. Shugabanni, babu alama aya tambaya gare ku a nan? Wallahi akwai, wallahi akwai. Duk wanda kake shugabanci, jinin shi da mutuncin shi da dukiyar shi haƙƙi ne gare ka, ka kare su, ka iyaka ƙoƙarinka. In ko ba kai ba, to ga narkon azabar da Allah ya tanada. Cewa lalle tabbat tabbat adalcinka tsakaninka da kake shugabanta shine za tsamar da kai daga Ubangijinka. In ko ba haka ba, to ka shirya amsar da za ka ba Allah ranar alkiyama. Ka shirya. Allah ta'ala shi gafarta mana. Wa huwa yabki yukarriru hadhihi al-aya. Umar bin Abdul Aziz yana kuka saboda tsananin abin da ya gani ga aya, yana kuka. Afara'aita in mata'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ya ku bayin Allah, babu shakka inna sabiqina, mutanen kirki na farko da suka wuce, sun ga cewa lalle wannan duniyar da muke ciki ba gidan zama ba ne, ba wurin zama ba ne, ba wurin tabbata gare su ba, ba wurin da za su tabbata ba ne su shakate su sakata su wala, ba shi ba ne, ba wurin da za su fuskanta na bale su rinka gine-gine a ko'ina. Mutanen kirki magabata da suka wuce ba su ɗauki duniya kamar wannan ba. Ita kawai sun ɗauki duniya kamar tafiya. Matafiyi ne ya taho daga wani wuri, sai samu wani bagire ya huta mintuttuka, sai ya tashi ya koma inda za shi. To haka wannan duniyar take. Kamar matafiyi ne yana ɗauke da kaya, sai samu inuwa ta ice ya tsaya ya huta, ya tsaya ya huta, ya tashi yana huta, ya tashi ɗauki kaya ya gaba, ya ta inda za shi. To haka wannan duniya take. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba kun bace sai jin daɗi na ruɗi, ya ku bayin Allah. Mu nemi duniyar, amma yaya za mu sarrafa ta? Yaya Allah ya ce mu sarrafa ta? Sannan ina za mu sarrafa ta? Ya ku bayin Allah, akwai tahiya gaba gare mu, akwai aiki ja gaba gare mu, akwai ɗibar rai, akwai kwanciya cikin kabari, akwai tashi alƙiyama, akwai tsayuwa gaban Ubangiji, tsayuwar da yawma la tanfa'ul malu wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Dukiyarka, ‘ya'yanka, wallahi ba za su amfani da kai da komai ba, sai ka zo a wurin Allah zuciyarka kubutatta, babu shirka, babu kafirci, babu ƙyashin wani, babu baƙin cikin wani, babu gallaza mu wani. Magabata kullum, rabbana, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw rabbana la taj'al fitnatan lil ladina amanu, rabbana la taj'al ghillan lil ladina amanu. Kullum ya Ubangiji, kada ka sanya mana keta da gaba da hasada da ha'inci na ‘yan uwanmu a cikin zukatunmu. Kullum haka suke. Me suke buƙata? Su mutu babu haƙƙin kowa a cikin rayukansu, su mutu ba su gaba da kowa, su mutu ba su hasada da kowa. Haka zukatunmu suke. Yau mulki a kashewa ne, sai an kashewa ne sannan wani zai samu mulki, sai an koriwa ne sannan wani zai samu kasuwanci, sai an yi ma wani kaza sannan wani zai samu kaza. A haɗa kai da kai a kashe wani bawan Allah, a haɗa kai da kai a kori wani bawan Allah ya bar gari, a haukata shi, a haɗa kai da kai a zalunci wani bawan Allah. Ko matsayinka kai an kere sallah, ka yi Allah ka mai da gaba gabas ka ce sallah za ka yi. Wannan sallah da kake yi ba mai kyau ba ce, Duk mutumin da ya tsaya yana sallah, ingantattar sallah, wadda Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, wallahi ba za su saba ma Allah ba akai akai, ba za su yi ba. Duk mutumin da ya tsara sallah tsakanin shi da Allah, yayi ta kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ce sallu kama ra'aytumuni usalli, wallahi Allah zai kare shi daga miyagun ayyuka. Kenan me ya kamata nan? Akwai alamun bincike ga salon da muke, wallahi akwai alamar bincike ga salon da muke, don Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da abin da shari'a ba ta so. To haka zukatun mu suke, haka muke. Duk galibi wannan ɗauke-ɗauke akai ana yin su da sa hannun Hausawa mu da goyon bayansu da kiransu, domin in ba da su ba da wallahi wani abu ya taƙaita. Su suke sani, da su ake tafiya dare da yini, da su ake kulle-kulle, da su ake shawarwari. Kai musulmi, matsayinka musulmi, a haɗa kai da kai a cuci ɗan uwanka, a zalunci ɗan uwanka, wani daɗi wani daɗi ka ji a duniya nan? Mun tai an kashe shi, to kai dawama a cikin duniya, dawwama a cikin duniya, kasa an kashe wani, an kashe wani, to kai zamna a cikin duniya. Allah ta'ala shi gafarta mu. Lokaci ya kuma akwai saura, amma dai tun da lokaci ya ce nan za mu tsaya. Ubangiji Allah ya gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan tashin hankali da muke ciki, Allah kai muna maganin shi. Allah kai muna maganin wannan tashin hankali da muke ciki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Ubangiji Allah, wa'annan bayin Allah da aka fitar da su daga garin su, Allah ka mai da su garuruwan su a cikin aminci. Allah ka maishe su a garuruwan su a cikin aminci. Ku kuma masu dukiya, masu taimakawa, Allah ya tsare ku ya taimaka muku. Wa'inda suna son su taimaka ba su da hali, Allah shi yassara musu. Shugabanninmu na addini da na mulki, Allah ka shige musu gaba. Allah kai musu maganin abin da suke jin tsoro. Ɗalibanmu, Allah ka shige musu gaba. Allah ka taimaka musu gaba ɗaya. Allah ka tufa mana asiri duniya da lahira. Allah kai mana maganin abin da ba mu a kanmu. Allah ka tsare mu ga abin da muke jin tsoro. Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu. Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu. Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu. Waɗanda suke kulle-kulle da shawarcewa ta cutar da musulmi, Allah ka mai da makircin zuwa gare su. Allah ka haɗa su haɗa. Allah ka sanya su fitina. Allah ka sanya ciwon jin tsoron mutane. Allah ka sanya musu tsoron mutane duk inda sun ka samu kansu. Allah ka gafarta mu zunubanmu. Wa qumu ila salatikum lakum Allah subhanahu wa ta'ala.